Ga wannan addu'ar an kawo: Allahumma rabba samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim, rabbana wa rabba kulli shay'in. Nan kan an yi kuri, an sa kulli shay'in, wa rabba kulli shay'in, faliqal habbi wan nawa, wa munzilat tawrati wal injil wal furqan, a'udhu bika min sharri kulli shay'in, anta akhizun bi nasiyatihi, antal awwalu falaysa qablaka, nan ko an sa qablika, falaysa qablaka shay'un, wa antal akhiru falaysa ba'daka shay'un, wa antal zahiru falaysa fawqaka shay'un, wa antal batinu falaysa dunaka shay'un. Iqdi anni daina, Allah ka biya mini bashi na, wa aghnini, ka wadatar da ni, min al daga talauci. To shikenan, kai ban kwana da talauci insha Allah ta'ala. Ka yawaita idan 10 na ƙarshen nan ka riƙe, dan nan ma ka haddace kila ka ci gaba da yi ko duk alkhairin da kake nema na duniya da lahira yana ciki. Kuma ka je ka gwada, za ka iya tashi cikin, musamman cikin dare yanzu, lokacin da Allah ke karɓa addu'a ko sadda aka fi karɓa addu'a, domin Allah yana karɓa kowane lokaci. Sai ka karanta wannan addu'ar, ko kuma ka samu kai sallah, ka gabatar da wani aiki na alkhairi. An gane? Sannan ya zamanto yinin ka ɗan yi ƙoƙari, alkhairinka ya ɗan fi na kullun yawa. Ɗan abincin da kake ci kai kaɗai ka raba shi biyu, ka samu wani mai buƙata ka ba shi ya ci. Wasu ayyuka na alkhairi duk dai ka yi su, to sai ka samu kai sallolin nan na tarawih cikin dare, ko tahajjud, ko me ka kira su dai. Bayan ka gama, aka yi ɗauka wannan addu'a, ka ɗauki adadi, in ɗaya ka yi, in uku ka yi, in biyar ka samu wuturi, li'anna Allah witran, li'anna Allah witrun yuhibbul witra, ko li'anna Allah witrun yuhibbul witra. Allah wuturi ne kuma yana son wuturi. Wanda ya ba da kuɗin kwafin nan 1000 aka raba, Ubangiji Allah ka mai dubu na arziki, Allah ka biya shi. Haka ma sauran waɗanda suka yi kwafi kwafi ɗin, Allah ka biya su, Allah ka biya su, Allah ka biya su, Allah ka biya musu bukatocinsu na alkhairi. Su ma masu niyyar yi ba su da abin da za su yi, Allah ka biya su, Allah ka saka musu da alkhairi. Masu ɗaukar ɗawainiyar wannan karatun, Allah ka san su, Allah ka san su, ya Allah ka san su, ka san irin ƙoƙarin da suka yi. Ya Allah ka yi musu 10 na arziki, ka yi musu dubu na arziki cikin dukiyarsu da iyalansu da al'amuransu ga baki ɗaya, ya Allah. Ya Allah ka yi musu dubu na arziki waɗanda suke ɗawainiya da wannan tafsirin. Ya Allah ka biya mana buƙatocin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.